Kowa ma nan yake zuwa ya sauke shararsa, ba ta ƙin tayin kowane irin mutum, matuƙar dai zai zo mata da abin da take so, zai ba ta abin duniya. To duk mutumin da yake da mutunci, yake jan girmansa, yake da mutunci wa nakhwa, wato yake da jan girmansa, ya adafu li nafsihi min muwasalati man hadha sha'nuhu, ba zai so wa kansa, wato zai kyankyami ga kansa ce tana mu'amala da wanda wannan shine ɗabi'arsa ba, ce shi da kowa ma haka yake, la yaruddu yada lamisin. To ko matarsa ce ta aure, ba ma ta haramun ba, ko matarsa ce ta aure, ta zanto duk wanda zai kula ta za ta kula shi, ba ta da kamun kai. To duk mutumin da yake jin shi mai mutunci ne, mai jan girmansa ne, to ba zai ci gaba da zama da ita ba. Shi yasa mutumin da ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna imra'ati la taruddu yada labisin, Nabi sai ce talliqha, matata ba ta ture hannun wanda ya taho ya shafa ta, wato tana sakin, wato sakin jiki da kowa. Nabi ce ka sake ta kawai, an sa farko kenan, ka sake ta. Sai ce ya Rasulullah ba zan iya ba. Ce to shikenan sai ka zauna da ita. Amma in kana jin kanka mai mutunci ne, ba za ka iya haƙuri da matar da ba ta iya kamun kanta ba. Za ka ganta tsaye da kowa, za ka ga ta saki jiki, tana fara'a da shewa da kowaye, ba ruwanta da kamun kai. Ya ce to wannan ba wace kai da kake da mutunci ya kamata ka zanto kai ne mijinta ba. Sai yasa ya ce da shi ka sake ta kawai. Duk da yadda saki yake da girma, sha'aninsa yake da girman gaske, amma tashin farko annabi ya sake ta. Saboda a ƙa'ida ad-dayyus, mutumin da baya da kishin matarsa baya shiga aljanna. Nabi ya ce duk mutumin da baya kishin matarsa shine dayyus, da zai ga matarsa da wasu maza ba abin da zai daga masa hankali. Matarsa za ta je aiki, ta shiga cikin maza, a zauna a yi shashayi, a yi shewa, a yi wasa, a yi dariya, hankalinsa kwance, ai abokan aikinta ne. To wannan shine da youth. Nabi ya ce mai irin wannan halin ba shi ba shiga aljanna. Saboda mace a hannun mijinta amana ce. Allah ya danka ya bashi shi wa akhadna minkum mithaqan ghaliza, shine wannan karfan alkawari da Allah ya kira shi alkawari mai ƙarfi tsakanin ku da su. Saboda haka da sunan Allah aka daura auren ku kai da ita, an shigo da Allah a cikin daurin auren ku, sai da aka yi khutbatul haja, sannan aka daura wannan auren naku, aka yi muku fatan albarka a cikinsa. To idan kai wasariri da wannan auren, to ka ci amanar Allah, ka ci amanar Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Shi ko da suka yi imani, kada ku ci amanar Allah da ta manzansa, ku ci amanar junanku alhalin kuna sani. Allah ya hana cin amana ta Allah da ta manzansa kuma da amanar juna. To shi yasa wanda bai yake da mutunci, ko matar halalci da zanto ba ta da kamun kai, ba zai iya ci gaba da zama da ita haka ba. To ballantana ko matar banza, wata yasasshiya a titi. To kowannen ya tuna ya kamata ya nisantar da kansa daga wannan. Fa in lam tujibu nafsuhu ila al-i'rad wa radiya bil musharaka, idan zuciyarsa ta ki bashi haɗin kai wajen ya bijire, ya yarda cewa shi ma za a yi tarayya da shi, wato shi ma zai shiga cikin manema, abinda duk suke yi shi ma ya yi tare da su. Falyanzur ila ma wara'a hadha al-lawn wal jamal adh-dhahir min al-qaba'ih al-batina. To ya tsaya ya dubi wannan kyan da yake gani na zahiri. Idan kyan ta ne ke gani a zahiri, ko kyansa yake gani in mai neman maza ne, to wannan kyan na zahiri ne kawai, amma baɗinin bai da kyau ai. Zuciyar ta lalace, zuciyar da ta ƙi bin Allah, ta ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ƙi tsayawa kan dokar Allah, ai wannan lalatacciyar zuciya ce, turbinanniya ce, mara kyan gani. Saboda haka ya kawo wa zuciyarsa tunanin baɗinin wannan mutum, ba kyansa na zahiri ba, kai dubi kyansa na zahiri, duba muninsa na baɗini.
Fa inna man makkana min nafsihi fi'l al-qabahi fa nafsuhu aqbahu min nufus al-baha'im. Mutumin da zai ba da kansa a yi mummunar ta'asa da shi, to gara dabba da shi, muninsa ya fi munin dabbobi. Fa innahu la yarda li nafsihi bidhalika hayawan min al-hayawanati aslan illa ma yuhka an al-khinzir. Domin dabbobi ba sa neman ƴan uwansu maza. Dabba ta nemi, wato namijin dabba ya nemi namijin dabba. Ba wata dabbar da ake cewa suna haka sai alade. To kaga ya zama alade. Har gara alade shi daman Allah bai bashi guzurin hankali ba, haka Allah ya yi shi. Bai bashi fitilar ba da za ta haska masa munin abin da yake yi. Amma kai dan adam Allah ya baka fitilar da kake ganin haske da ita, amma ka sa kafa ka shure ta, ka kashe ta. Ai kaga hauka ya tabbata nan. Wa annahu laysa fil hayawan lutiyyun siwa, banda alhanzir wato alade babu mai neman namiji dan uwansa. Faqad radiya hadha al-mumakkan min nafsihi an yakuna bi manzilati al-khinzir. Haka wannan da yake ba da kansa ya zama kamar alade ne. To ka kalle shi kai ma da kake da wannan ɗabi'ar, ka kalle shi cewa kana neman alade ne, kai masa kallon alade. Saboda haka za ka ga cewa surarsa, hotonsa ya yi muni a idanka, a zuciyarka. Wa hadha al-qubhu yughatti kulla jamalin wa malahatin fil wajhi wal badan. Wannan munin zai lulluɓe dukkan wani kyau, duk wani kyau da yake a fuska ko yake a gangar jiki, wannan munin duk zai rufe shi. Ghaira anna hubbaka shay'a yu'mi wa yusib. Sai dai kuma wani lokaci san ka ga abu yana sa ka makance, ka kurance, ka zama kurma, ka zama makaho. Wannan an samu shi daga Abu Darda, kamar da yake cikin Shu'abul Iman na Baihaqi, yana cewa hubbuka shay'a yu'mi wa yusib. Akwai wanda suke ruwaito shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai inganta daga Annabi ba, amma ya inganta a cikin Shu'abul Iman na Al-Baihaqi, ya inganta daga Abu Darda. In kana son abu to sai idan kai makanci, ana nuna maka illarsa amma baka gani, ana gaya maka illarsa amma baka ji, ka zama kurma, ka zama makaho. Na'am.
وإن كانت السورة أنثى فقد خانت الله ورسوله وأهلها وبعلها ونفسها، وأرثت ذلك لمن بعدها من ذريتها، فلها نصيب من وزرهم وآرهم، ولا نسبة لجمال صورتها إلى هذا القبح البتة. وإذا أردت معرفة ذلك فانظر إلى القبح الذي يعلو وجه أحدهما في كبره، وكيف يقلب الله سبحانه تلك المحاسن مقابحها حتى تعلو الوحشة والقبح وجهه، كما قيل: لو فكر العاشق في منتهى حسن الذي يسبيه لم يسبيه. وتفصيل هذه الوجوه يطول جدا، فيكفي ذكر أصولها. فصل. وأما تقوية باعث الدين فإنه يكون بأمور: أحدها إجلال الله تبارك وتعالى أن يوصى وهو يرى ويسمع، ومن قام بقلبه مشهد إجلاله لم يطاوئه قلبه لذلك البتة. الثاني مشهد محبته سبحانه، فيترك معصيته محبة الله، فإن المحب لمن يحب مطيع، وأفضل الترك ترك المحبين، كما أن أفضل الطاعة طاعة المحبين. فبين ترك المحب وطاعته وترك من يخاف العذاب وطاعته بون بعيد. الثالث مشهد النعمة والإحسان، فإن الكريم لا يعامل بالإساءة من أحسن إليه، وإنما يفعل هذا لعام الناس، فليمنعه مشهد إحسان الله ونعمته عن معصيته حياء منه أن يكون خير الله وإنعامه نازلا إليه، ومخالفاته ومعاصيه وقبائحه صائدة إلى ربه، فملك ينزل بهذا وملك يعرج بهذا، فأكبه بها بالمقابلة. الرابع مشهد الغضب والانتقام، فإن الرب تعالى إذا تمادى العبد في معصيته غضب، وإذا غضب لم يكن لغضبه شيء، فضلا عن هذا العبد الضعيف. الخامس مشهد الفوات، وهو ما يفوته بالمعصية من خير الدنيا والآخرة، وما يحدث له بها بكل اسم مذموم عقلا وشرعا وعرفا، وتزول عنه من الأسماء الممدوحة شرعا وعقلا وعرفا. ويكفي في هذا المشهد مشهد فوات الإيمان الذي أدنى مثقال ذرة منه خير من الدنيا وما فيها أضعافا مضاعفة، فكيف يبيعه بشهوة تذهب لذتها وتبقى سوء معيشتها؟ تذهب الشهوة وتبقى الشقوة. وقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. قال بعض الصحابة: ينزع منه الإيمان حتى يبقى عليه على رأسه مثل الظلة، فإن تاب عاد إليه. وقال بعض التابعين: ينزع عنه الإيمان كما ينزع عنه القميص، فإن تاب لبسه. ولهذا رأى النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه البخاري في صحيحه الزناة في التنور عراة، لأنهم تعروا من لباس الإيمان، وعاد تنور الشهوة الذي كان في قلوبهم تنورا ظاهرا يهمى عليه بالنار. السادس: مشهد القهر والظفر، فإن قهر الشهوة والظفر بالشيطان له حلاوة ومسرة وفرحة عند من ذاق ذلك، أعظم من الظفر بعدوك من الآدميين، وأحلى موقعا وأتم فرحة. وأما عاقبته فأحمد عاقبة، وهو كعاقبة شرب الدواء النافع الذي أزال داء الجسد وأعاده إلى صحته واعتداله.
Na'am. Malam ya ce wa in kanat as-suratu untha faqad khanat Allah wa rasulahu wa ahlaha wa ba'laha wa nafsaha. Idan ya zanto wanda kake gani kake neman sa ko kake neman ta kuma ta zanto mace ce, faqad khanat Allah, to ta ha'inci Allah, wa rasulahu, ta ha'inci manzon Allah, wa ahlaha, ta ha'inci iyalanta, wa ba'laha, ta ha'inci mijinta tana da miji, wa nafsaha, ta ha'inci kanta. Ta ci amanar Allah da manzansa, ta ci amanar iyalanta, ta ci amanar mijinta, ta ci amanar kanta. Wannan ga dukkan wani ko wata wanda za su yi zina, to waɗannan laifuffukan duka sun shafe su. Ba wai Allah kaɗai ta saɓawa ba, ta saɓa Allah da manzansa, ba iya nan ba, ta saɓa wa iyalanta, danginta, ahalinta, ta ci amanar su, ta ci amanar mijinta in mai matar aure ce, ta ci amanar kanta. Saboda haka kaga wannan laifi ne ba kankani ba, duk waɗannan a ce ka tsaya gaban su suna husuma da kai ranar gobe kiyama, babu shakka ba ta inda mutum zai kuɓuta, ba ta inda zai kai labari a ce duka waɗannan abokan husumar sa ne, ya gadar musu da wani abu na abun kunya wanda zai sa su tsaya gaban Allah da shi kan ba za su yafe masa ba. Shi yasa ya ce wa arrasat zalika liman ba'daha min zurriyataha, kuma ta gadar wa zuriyarta in tana da 'ya'ya da jikoki, to duk ta gadar musu da wannan abun kunya. Falaha nasibun min wuzrihim wa arihim, tana da wani abu na wato wani kaso na laifinsu da abun kunyarsu. Idan ya zanto wasu daga cikin 'ya'yanta sun kwaikwayi abin da take yi, ko wasu daga cikin jikokinta sun tashi da irin ɗabi'arta, to duk wani wanda zai yi irin wannan laifin a cikin 'ya'yanta ko a cikin zurriyarta, to tana da kamasho, tana da kamasho domin ta gadar musu da wannan abin kunyar. Haka nan idan wani abu na tawaya ya same su a dalilin aika-aikanta, to kuma tana da alhakinsu a ranar gobe kiyama, duka za su nemi haƙƙinsu a gaban Allah. Wala nisbata lil jamali suratiha ila hadha al-qabh albatta. Idan ka dubi wannan muni, ka dubi kyanta, sai ga kyan nata ba komai ba ne kenan. In ka dubi wannan munin da yake tattare da zuciyarta da halayyarta da ɗabi'arta, to sai kaga kyan nata ya zama kyan banza, kyan ɗan miciji. Wa idza aradta ma'rifata dhalika, sai in kana son ka gane haka, fanzur ila al-qubh alladhi ya'lu Wajha ahadihima fi kibarihi. Mutumin da yake da irin wannan ɗabi'a ta bibiyar mata ko kuma mai neman maza ko wanda ake nema ko wacce take ba da kanta, ce kana son ka gane irin wannan munin da yake tattare da su, ka kalli fuskar su bayan girma, bayan girma ya cin musu sun tsufa, za ka ga fuskar su tana da muni. Munin da za ta yi sai ta fi munin waɗanda suke masu shekarunsu. Wa kaifa yaqlibu Allah subhanahu wa ta'ala dhalika al-mahasin maqabiha. Ka duba za ka ga yadda Allah yake juya wannan kyan ya koma muni ba ɗaya ba, munane munane, hatta ta'alu al-wahshatu wal qubhu wajhahu. Sai ka ga wato kewa da muni ya lallaba fuskarsa. Wannan ɗabi'a ce ta saɓan Allah. Saɓan Allah yana da wannan. Duk mutumin da ya dumfari saɓan Allah tun yana ƙarami ya girma ya tsufa a cikin saɓan Allah, sai ka ga fuskarsa ba a nuri. Ba sai an gaya maka ba, wani kana ganin shi zaka ce kai wannan tsohon bariki ne, wato ya daɗe a cikin bariki. Daga ganin fuskarsa, kai mutumin nan ai ina ganin sa nace kai mutumin nan ba albarka a fuskarsa. Sai kaga tasirin wannan zunubin, saboda da zarar yana so a cikin zuciya, to sai ya da zarar ya kafu a zuciya, sai yana so akan gaɓoɓi, sai yana so har a fuska. Shi ne ya ce kama qila walau fakkara al-ashiqu fi muntaha husni alladhi yasbihi lam yasbihi. Da wanda yake begen wani wata kyakkyawa ko wani kyakkyawa, da zai yi tunani akan makomar wannan kyan yadda zai zama daga ƙarshe, to da ba zai sace masa zuciya ba, ba zai sace masa zuciya ba. Inda zai tuna cewa wannan kyan fa ƙarshen sa kaza zai zama, munin da zai yi nan gaba, to da yanzu ba zai sace masa zuciya ba. Wa tafsiru hadhihi alwujuh yatul jiddan. Bayani daki daki akan waɗannan fuskoki, inji Ibn al-Qayyim, ya ce bayani ne mai tsawo ƙwarai da gaske. Fa yakfi dhikru usuliha, ambatan tushen abin ya wadatar. A cikin littafin Ibn al-Qayyim Rawdatul Muhibbin, cikin littafin sa Rawdatul Muhibbin, ya ambaci fuska 50 ta wannan babin wajen ƙarshen sa, fuskoki 50 na munin abin da yake cikin saban Allah. Sannan ya ce faslun wa amma taqwiyatu ba'ith ad-dini. Wannan taqwiyatu ba'ith al-aqli ya faɗa, abin da zaka yi tunani da hankalinka. Hankalinka kadai zai shiryar da kai zuwa ga munin abin da zuciyarka take saƙa maka, take kiranka zuwa gare shi na sha'awace sha'awacen banza. Yace amma idan muka dawo ta ɓangaren addini, abin da yake motsa ka na addini, to shi ma ya ce shi ma ka karfafe shi. Kana son ka yi haƙuri ga barin saɓon Allah, to ka ƙarfafi abin da zai motsa ka ta ɓangaren addini. Shi ne taqwiyatu ba'is addini, abin da zai motsa ka ta ɓangaren addini shi ma ka ƙarfafe shi. Fa innahu yakunu bi umur, to ƙarfafar ɓangaren addini ta abubuwa ne kamar haka. Ahaduha, abu na farko, ijlalullahi tabaraka wa ta'ala. Ya ambaci abubuwa sun kai 20, to zai fara nan ɗaya. Kun san wannan 20 ɗin ba za su samu a wannan zaman ba duka, sai bayan azumi kuma. Abu na farko, ijlalullahi tabaraka wa ta'ala, an yu'sa wa huwa yara wa yasma. Ka girmama Allah, ka girmama Allah kan ka saba masa alhalin yana ganin ka yana jinka. Wato in dai kana girmama mutum, ba za ka yi abin da baya so ba a gaban idansa, ba za ka yi abin da baya so ba a gaban idansa, yana gani yana ji, ba za ka yi ba. To duk inda kake Allah yana jin ka yana ganin ka, ba za ka girmama shi ba shi? Saboda ka kawo wannan a ranka cewa girmama mai girma yana hana ka ka aikata abin da ba zai so ba a gabansa. To akwai mai girman da ya kai Allah, wanda duk inda kake kuma yasma'u wa yara, yana jin ka yana ganin ka. Dan me ba za ka girmama shi ba shi ma ka kauce ba saba masa? Wa man qama bi qalbihi mashhadu ijlalihi lam yutawi'u qalbuhu lidhalika albatta. Wanda hangen girman Allah ya tsaya a zuciyarsa, zuciyarsa ba za ta taɓa bi masa biyayya akan sabansa ba. In dai hango girman Allah ya tsaya a cikin zuciya, to ba za ta barka zuciyar, in dai har girman Allah ya tsaya a cikinta, ya kafu a cikinta, to ba za ta barka ka saba masa ba.
Dan duk inda kake, Allah yana tare da kai da iliminsa, da ganinsa, da jinsa, da ikonsa. To wannan abu na farko kenan wanda sa shi a cikin ranka zai ƙara ƙarfafa maka ɓangaren addininka, wanda zai sa ka ka kauce wa saɓon Allah kuma ka yi ma Allah biyayya. الثاني abu na biyu, mashhadu mahabbatihi subhanahu. Ka hangi soyayyarsa, hangen soyayyarsa, soyayyar da take tsakanin bawa da ubangijinsa. Babu shakka duk mutumin kirki mumini, san Allah da manzansa shi ne ƙololuwa a zuciyarsa, saboda san kowane irin abin so ne ko Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahu. Duk wani abu da kake so, to ƙasa da san Allah da manzansa ne a matsayinka na mumini. To ka riƙa hango soyayyar da ke tsakaninka da Allah mahaliccinka. Fa yatruku ma'siyatahu mahabbatan lahu. Da haka sai kai watsi da saba masa, ka bar saba masa dan ka nuna masa soyayyarsa. Fa innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Domin masoyi mai biyayya ne ga wanda yake so. Wannan sadr ne, abin da ajuz ne na baiti na Abdullahi ibn Mubarak: law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ce ta'si al-ilaha wa anta taz'umu hubbahu, hadha la umruka fi al-qiyas badi'u. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kana da awar san Allah ma kana saba masa, wannan abu ne mai ban mamaki a hankali. Da san da kake yi masa na gaskiya ne, da ka masa da'a, domin dukkan wani wanda yake son wani yana yi masa da'a ne. Wa afdalu tarki tarkul muhibbin, kama anna afdala ta'ati ta'atul muhibbin. Mafificin bari shine barin masu soyayya, wato masoyi ya bar abin da masoyinsa baya so. Masoyi ya bar abin da masoyinsa baya so. Kamar yadda da'a da tafi kowace kai da'ar masoyi ga masoyinsa, yayi abin da masoyinsa yake so. Fa bayna tarki al-muhibbi wa ta'atihi wa tarki man yakhafu al-'adaba wa ta'atihi bawnun ba'id. Wannan yana san Allah da manzansa, san da yake wa Allah da manzansa yasa ya bar saba masa ko ya masa biyayya. Wannan kuma ba san ne yasa ya biyayyar ba ko ya yi da'ar saboda tsoron azabar sani ko kuma a'a kwaɗayin abin da yake tare da shi ne yasa ya masa biyayya. Kaga akwai bambanci ba kankani ba. الثالث abu da uku da ya kamata ya hango wanda zai ƙarfafa masa ɓangaren addininsa shine mashhadun ni'mati wal ihsan. Ya dubi ya hangi ni'ima da kyautatawa ta Ubangiji da ya masa, wanda ya san cewa rayuwarsa gaba ɗaya yana ainihin bundun-bundun ne a cikin ni'imar Allah, a kewaye yake da ni'imar Allah ta ko'ina da kyautatawar Ubangiji gare shi, tun daga samar da shi daga babu da kuma tsayar bashi abin da rayuwarsa take tsaye da shi, lafiyarsa da abin da yake ci ya sha da iskar da yake shaƙa da abin da Allah ya kewaye shi da shi na tsaransa, wanda duk ni'ima ce da Allah yake yi masa da kyautatawar da yake masa ba ƙaƙƙautawa. To a ƙa'ida kuma duk mutumin da yake kyautata maka ba za ka so kai kuma ka saka masa da munanawa ba. Idan dai har kai ɗan halal ne, aka ce ga wani yana kyautata maka, to ba za ka so ka yi masa sakayya kai kuma da munana masa ba. Za ka so kai ma ka kyautata masa. Shi yasa za ka samu wani mutumin banza ne, amma idan akwai mai kyautata masa za ka ga cewa baya masa shi abin da yake masu, baya masa abin da yake masu. To ka duba Allah shine wanda yafi kowa kyautata maka. Kyautatawar Ubangiji babu wanda yake zai iya yi maka ko da ne da ƙwayar zarra ta irin wanda Allah yake maka. To ka dinga duba wannan janibin shi ma. Fa innal karima la yu'amilu bil isa'ati man ahsana ilayhi. Wani mutum mai daraja, mutum mai mutunci ba zai taɓa muna nama wanda ya kyautata masa ba. Zai zama mai kyautata masa shi ma iya abin da zai iya yi, zai daɗaɗa masa shi ma gwargwadon yadda zai daɗaɗa masa. Wai da Mutanabbi yake cewa idza anta akramta al-la'ima malakta, idza anta akramta al-karima malaktahu, wa in anta akramta al-la'ima tamarrada. Idan ka kyautata wa mutumin kirki, to sai ka mallake shi, zai zama naka.
Saboda zai zama mai jin maganarka, mai ɗaukan shawararka, mai girmama ka, kana nan ko ba ko a gaban idanka ko ba a gaban idanka ba, saboda mutumin kirki ne, ya san mutunci, ya san kyautatawa. Amma in ka kyautata mutumin banza, lokacin da kake kyautata masa, shi kuma lokacin yake ƙara tsaurin kai da taurin ido da taurin rai da jiji da kai, ya riƙa jin cewa ma watakila kana tsoron shi ne, ƙila dole ka yi masa haka. To saboda haka alkarim la yansa al-ihsan, alkarim la yansa al-ihsan, ba ya manta ihsani inda mutumin kirki ne. Wa inda ma yaf'alu hadha li'amun nas, mutanen banza su suke irin wannan. Falyamna'hu mashhadu ihsanillahi wa ni'matihi an ma'siyatihi haya'an minhu an yakuna khairullahi wa in'amihi an yakuna khairullahi wa in'amuhu nazilan ilayhi. Yace don haka hangen kyautatawar Ubangiji da yake masa da ni'imarsa to ta hana shi saba masa, ba don komai ba don yana jin kunyar Ubangiji. Ya zanto alherin Allah da ni'imarsa suna ta sauko masa ba ƙaƙƙautawa, kullum cikinsu yake rayuwa, ya kwana cikinsu, ya tashi cikinsu, ya yi da cikinsu ba yankewa. Wa mukhalafatuhu wa ma'asihi wa qaba'ihuhu sa'idatan ila rabbih, shi kuma ya zanto miyagun ayyukansa da saban Allahnsa da munanan ayyukansa kullum suna hawa zuwa ga Ubangiji. Shi Ubangiji kullum yana sauko masa da ihsaninsa da ni'imarsa, shi kuma munanan ayyukansa suna sama zuwa ga Allah. Babu shakka wannan sakayya ce mai munin gaske, wanda duk mai hankali zai ga muninta. Fa malakun yanzilu bi hadha wa malakun ya'rudu bi hadha. Mala'ikan ni'imomi da kyautatawa da Ubangiji yake sako ni'imominsa ta hannunsa kullum suna sauko masa a matsayin bawansa. Shi kuma mala'ikan da yake tafiya da laifuffuka da rubutattun laifuffuka su shi kuma kullum yana hawa, suna ainihin crossing, wanda ya hau zai kai laifuffukansa, shi kuma da ya sauko masa da ni'imominsa. Ce fa akbe biha min muqabala, tir da wannan sakayya. Wace irin sakayya ce wannan? Shi yana miƙo maka ihsani, kai kuma kana miƙa masa isa'a. Yana kyautata maka, kuma kana munana masa, kana ɓata masa, kana saba masa. Idan kai tunani da idan basira da ƙwaƙwalwa, kai tunani da tunani lafiyayye, to za ka gane cewa wannan abu ba bai kamace ka ba. Arrabi'u, abu na uku, na huɗu, mashhadul ghadab wal intiqam. Ya hangi wato mahangar fushi da uƙubar Allah ta ramuwa, ramuwar Ubangiji subhanahu wata'ala ga wanda ya yi masa ba daidai ba. Allah subhanahu wata'ala azizun ne zuntiqam, gagara ne kuma mai azabar ramuwa. Allah ce falamma asafuna taqamna minhum, yayin da suka bata mana, to mu kuma muka yi musu sakayya ta ramuwar bata mana da suka yi. Haka Ubangiji yana da wannan sifar. Kakka zaci cewa zai ƙyale ka ka ci gaba da abin da kake yi ba tare da ka ga mummunan sakamakon abin da kake masa ba. Yana sakan maka ni'imominsa, kana sakan masa sabansa. Yana kunso maka ni'imomi safe da yamma, yana turo maka, kuma ana tura masa sabanka safe da yamma. To kakka zaci cewa Ubangiji subhanahu wata'ala zai ƙyale ka haka. Zuntiqam ne, yana wato uqubar ramuwa, abin da kake masa zai rama. Fa inna rabba ta'ala idza tamada al-'abdu fi ma'siyatihi ghadib. Idan bawa ya zarce cikin saban Allah ya ki tuba, to Allah yana fushi. Wa idza ghadiba, idan kuwa Allah ya fushi, lam yaqum li ghadabihi shay, ba abin da zai iya tsayawa gaban fushin Allah, ba abin da zai iya tsayawa gaban fushin Allah. Ko wani babban ka ne da kake tsoronsa aka ce ya yana fushi, to babu shakka kana ɗaukar fushinsa da girma, to bare kuma Allah idan ya yi fushi to al'amarin ba kyau. Fadlan an hadha al-'abd da'if, kowane irin abu ne ba zai iya tsayawa gaban fushin Allah, bare wannan bawan mai rauni a cikin halittar Allah. Wa khuliqal insanu da'ifa, ya halicci dan adam mai rauni ne, ko sama da ƙasa da duwar watsu da tekuna da itatuwa da dukkan wata halitta da kake ganin girmanta, Ba za ta iya tsayawa gaban fushin Allah ba. To bare kai ɗan adam da ba kowan komai ba a wurin Allah, wajen rauninka da gazawarka da kasawarka, dan jarraba ƙarama zai maka ka rasa inda za ka sa kanka. To ka guji fushin Ubangiji, kada ka ga cewa kana yi masa bai daina kyautata maka ba, bai daina baka abin da ya saba baka ba, baka daina samun nasarori a cikin lamuranka ba, ka zaci cewa ai Ubangiji subhanahu wata'ala ma baya fushi da kai, ya ƙyale ka ka ci gaba da abin da kake yi, har ma ka riƙa tutiya ku ƙyale ni da Ubangiji na. Ana maka wa'azi kana ku ƙyale ni, wannan tsakani ne da Ubangiji na. Ba za ka ji wa'azin mai wa'azi ba, ba za ka ji nasihar mai nasiha ba. To da ku shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. To ana gaya maka wane ne ubangijin naka. Ubangijin naka yana fushi, in kuma ya tashi kamun sa ba mai sauƙi ba ne. Inna akhdahu alimun shadid, kamun sa mai raɗaɗi ne kuma mai tsanani ne, haka Ubangiji ya ce. Da cewa umli lahum inna kaidi mati, ina musu talala ne amma kaidi na yana da ƙarfi, kaidi na yana da ƙarfi. Sanda Ubangiji zai kama mutum, to zai kama shi ta inda baya tsammani. Don ka saurari nasihar masu nasiha, ka saurari wa'azin masu wa'azi, ka saurari tunatarwa masu tunatarwa, don ka kuɓuta daga fushin Allah. In kuma ka bari ya yi fushi da kai, to babu mai iya karɓar ka, babu mai iya ƙwatar ka. Alkhamis, mahanga ta biyar, mashhadul fawat. Bawa ya hange abin da zai asara, asarar da zai yi cikin saɓon Allah ɗin da yake yi, zai yi asarar abubuwa da yawa manya-manya na duniya da lahira. Wa huwa ma yafutuhu bil ma'siyati min khairi dunya wal akhirah, shine ya hangi abin da zai rasa, zai yi asarar sana alherin duniya da lahira ta hanyar saɓon Allah da yake. Wa ma yahduthu lahu biha min kulli ismin mazmumin aqlan wa shar'an wa urfan, da irin abin da wannan saɓon Allah zai haifar masa da mummunan suna, suna a hankalce mummuna ne, a shar'ance mummuna, a al'adance mummuna. Idan mai shan giya ne za a ce da shi mashayi, idan mazinaci na ce shi mazinaci, idan ɓarawo ne za a ce duk a ce masa ɓarawo, idan maci amana ne za a ce maci amana, idan macuci ne za a ce masa macuci. Duk wannan sunaye, duk waɗannan sunayen a hankalce ba sunaye ne masu kyau ba, a shar'ance ba sunaye ne masu kyau ba, a al'adance ma ba sunaye ne masu kyau. To kuma abin da zai haifar masa da waɗannan sunaye shi ne saɓon Allah. Kowa kuma zai kirawo shi da wannan sunan, ko yana so ko baya so. To ya duba wannan, na farko zai rasa abin da yake da shi da sunan arziki a idan mutane, zai samu suna na tsiya. Wa tazulu anhu min al-asma'i al-mamduhati shar'an wa aqlan wa urfan. Haka nan dukkan wasu sunaye masu kyau ababen yabo za su gushe ga barinsa, zai rasa su. Zai rasa sunan mutumin kirki, zai rasa sunan mai amana, zai rasa sunan mai gaskiya, zai rasa sunan mai adalci. Duk waɗannan sunaye masu kyau, masu daɗi, wanda a shar'ance, a al'adance, a hankalce, dukan sunaye ne masu kyau, abin yabo, to shi zai yi asararsu. Ba wanda zai dube shi yana azzalimi ya ce masa mai adalci, ba wanda zai dube shi yana shaye-shaye ya ce masa mai hankali, ba wanda zai dube shi yana cin amana ya ce masa mai amana, ba wanda zai dube shi yana ƙarya ya ce masa mai gaskiya. Sai dai aka san waɗannan sunaye. Ya rasa dukkan wani suna mai kyau, ya zanto sunansa shine mummunan suna da kowa ba zai so shi ba. Wa yakfi fi hadha al-mashhad mashhad fawat al-iman. A wannan mahanga ya ishe shi kawai ya rasa ma sunan imani. Alladhi anna mithqal dharratin minhu khairun min ad-dunya wa ma fiha ad'afan mudha'afa. Imani wanda daidai da ƙwayar zarra na imani a cikin zuciyar bawa, daidai da ƙwayar zarra na imani a cikin zuciyar bawa ta fi duniya da abin da yake cikin ta ninkin ba ninki. Daidai da ƙwayar zarra na imani a zuciyar bawa ya fi duniya da abin da yake cikinta ninkin ba ninkin.
Saboda wannan ƙwayan zarra ta imani za ta yi sanadiyar fitowar shi daga wuta, wutar jahannama, bayan ya shige ta da sabansa. Da wannan ƙwayan zarra ta imani zai samu dawwama a cikin gidan aljanna da ni'ominta. Akwai abin da ya kai aljanna? Akwai abin da ya kai kuɓuta daga azabar Allah? Babu. Da sa ce ƙwayar zarra ta imani ta fi duniya da abin da yake cikinta adhafa mudha'afa. Saboda ita ce sanadiyar da za a iya fito da shi daga wuta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan ya shiga aljanna, aljannar dawwama ta har abada. To yayin da mutum zai saba wa Allah, akan tuɓe masa rigar imani lokacin da zai saban Allah. Fa kaifa yabi'uhu bi shahwatin tadhhabu ladzatuha wa tabqa su'u ma'ishatiha. Ta yaya zai yarda ya sayar da wannan ni'imar ta imani, wannan imanin da yake zuciyarsa, ya sayar da shi da sha'awar da jin daɗin zai zo tafi, amma kuma mummunar rayuwar da zai shiga ciki za ta wanzu tare da shi. Tazhabu shahwa wa tabqa shaqwa. Sha'awar ta tafi, amma kuma tsiyar ta ci gaba da makalkale masa. Wa qad sahha an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Hadisi ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wa sallama. Hadisi ne da Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Nabi ya ce mai zina ba zai yi zina ba lokacin da yake zina yana mu'mini. Duk mutumin da ya zo zina to sai ya tuɓe rigar imaninsa ya aje guri guda, ko sai an tuɓe masa ita sannan ya zina. Haka nan wanda zai yi sata, haka nan wanda zai sha giya. Duk lokacin da zai yi wannan sai an cire masa rigar imaninsa an aje ta. Ka duba tsadar imani, amma saboda wata biyan buƙatarsa ta ɗan lokaci kankani ya aje ta guri guda, ya aje wannan imanin guri guda. Ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, wa la yashrabu ash-sharibu hina yashrab wa huwa mu'min. Haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda haka wannan rigar ta imani sai an kwaɓe masa ita, tana da tsadar da ba za a barta a jikinsa ba yayin da zai iya wannan aika-aika. Qala ba'd as-sahaba, wani cikin sahabbai, wasu daga cikin sahabbai suka ce yunza'u minhu al-iman hatta yabqa ala ra'sihi mithla adh-dhulla fa in taba 'ada ilayhi. Za a cire masa rigar imaninsa, imanin nasa zai tsaya a kansa kamar girgije, bai tafi da rabu da shi ba, amma baya jikinsa, har sai idan ya tuba ya koma ga Allah sai a maida masa kayansa. Idan ya mutu kaga ya mutu cikin wani yanayi mai munin gaske. Wa qala ba'd at-tabi'in, shine Khalid bin Ma'dan daga cikin tabi'ai, kamar yadda yake cikin littafin As-Siqat na Ibn Hibban, yake cewa yunzau anhu al-iman kama yunzau anhu al-qamis. Ana cire masa imanin sa kamar yadda ake cire masa, kamar yadda ake cire riga daga jikin mutum. Fa in taba labisahu, in ya tuba sai ya dawo ya sa kayansa. To idan ya zanto imani mai tsada za ka iya rasa shi yayin da kake aikata wannan laifi, waɗannan laifuka, to mai amfanin ka aikata su, ka sayar da wannan abu mai tsada a dalilin su? ولهذا رأى النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه البخاري في صحيحه الزناة في التنور عراة. Saboda haka ne Allah subhanahu wata'ala ya nuna wa annabinsa a mafarki, mafarkin annabawa gaskiya ne. Mafarkin annabawa duka abin da suke gani a mafarki gaskiya ne, saboda shaidanu ba su da iko a kansu. Ba su nuna musu kwashe-kwashen mafarki ba irin wanda muke gani. Su duk abin da suka ga mafarki gaskiya ne. Shi yasa Annabi Ibrahim da ya mafarki an ce yanka ɗansa, ya kama ɗan nasa ya tafi zai yanka. Saboda mafarkinsa gaskiya ne. Kai yanzu kai mafarki an ce ka ko kaza gidanka aka ce ka yanka, ba lalle ka yanka ta bare ɗanka. Ce kaga kazan nan sai da ta fara kwai, wai amma wai a mafarki wai ta fara kyankyasa. To annabi ya mafarki, a cikin mafarki ya ga azzuna, aka nuna masa mala'iku ne suka zo suka tafi da shi, su biyu a cikin mafarkin suka dinga nuna masa ‘yan wuta da irin azabar da ake wa kowane rukuni nasu, ga wannan rukunin ga irin azabar da ake musu a wuce. Ya ce wannan fa, mala'ika ya ce ya haƙuri, za a gaya maka.
Haka yi ta nuna masa, har kuma aka je nuna masa wasu abubuwa na aljanna, sannan aka dawo ba ɗaya bayan ɗaya yana gaya masa ko waɗanne ga dalilin da yasa ake musu irin wannan azabar. To ya wuce mazinata, ya wuce wasu an sa su cikin tanderu tsirara da su haihuwar uwarsu, ana ta banka musu wuta, ana ta banka musu wuta. Ya ce su waye wanda aka ce za a yi maka bayani? Da aka zo masa bayani aka ce waɗannan mazinata ne. Shine Ibn al-Qayyim yake saboda anan sun tsiraita daga tufafin imani, shi yasa can ma sai aka tsiraita su. Wa ada tanuru shahwati alladhi kana fi qulubihim tanuran zahiran yuhma alayhi bin nar. Wannan tanderun sha'awa da ya riƙa rababbaka a zuciyarsu a nan duniya suka daka ta tashi, to a lahira zai zama tanderun wuta na gaske da za a riƙa rababbaka su a cikinta. To mutum ya duba wannan. Sannan as-sadis mashhadul qari wa dhafar, mutum ya duba maduba ta ƙaharu na Ubangiji da yadda Ubangiji yake iya cimma mutum ba zai iya kuɓuce masa ba. Fa inna qahra ash-shahwati wa dhafar bi shaytani lahu halawatun, fa inna qahra ash-shahwati wa dhafar bi shaytani lahu halawatun wa masarra wa farhatun inda man zaqa dhalika a'zam min adh-dhafar bi aduwwika min al-adamiyyin. Fa inna qahra ash-shahwati wa dhafar bi shaytani, mutum ya iya danne sha'awa ya ci galaba a kanta, ya yi nasara kuma akan shaidan. A ce ka danne sha'awarka ka kuma yi nasara akan shaidan wanda yake ƙoƙarin ya sa ka cikin saɓon Allah. Lahu halawatun, yana da wani daɗi, wa masarra, yana da wani farin ciki, wa farhatun, yana da sa farin ciki inda man zaqa zalika, ga duk wanda ya dandana haka. A'zamu min adh-dhafar bi aduwwika min al-adamiyyin wa ahla mawqi'an wa atamma farhatan. Farin cikin da zaka yi da yadda zaka ji abin a zuciyarka sai ya fi nasarar da zaka samu akan wani babban makiyinka a cikin 'yan adam. A ce ka yi nasara akan babban makiyinka shaidan, wanda shi ne makiyinka da Allah ce wannan makiyinka ne, da haza aduwwun laka, wannan makiyinka ne. To kaga ka yi nasara a kansa, ka murƙushe shi, baka ba shi ƙofa ba, to sai ka yi farin cikin da ya fi a ce ka yi nasara ne akan wani ɗan adam irinka da yake makiyinka. Wa amma aqibatuhu fa ahmadu aqiba, sannan ƙarshen lamarin wannan nasarar da zaka yi tafi kowanne. Wa huwa ka aqibatu shurbi ad-dawa'i an-nafi alladhi azala da'a al-jasad wa a'adahu ila sihhatihi wa i'tidalihi. Shine kamar irin yadda zaka ji daɗi yayin da ka sha magani mai amfani, ya gusar maka da cutar da take jikinka, ya dawo maka da jikinka lafiya lau, ya daidaita, za ka yi farin ciki. To wannan farin cikin da za ka yi na murƙushe shedan sai ya fi wannan, sai ya fi ka sha magani kana rashin lafiya, lafiyarka ta dawo, jikinka ya daidaita. Farin cikin da za ka yi na murƙushe shedan ya fi wannan. To saboda ka saka hango wannan tare da kai, ka dage, ka zage dantse wajen ka ga cewa ka yaki shedan. Waɗannan fuskoki zai ambace su guda guda 20. Yanzu mun karanta shida. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu jinkiri mai amfani domin mu ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Muna jin watakila daga wannan sai bayan sallah insha Allah. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu.